Ƙasar Iran da ƙara harba wasu sababbin makamai masu linzami kimanin fiye da 100 zuwa ƙasar Isra'ila da suka haɗa da birnin Tel Aviv, Haifa da Ashkelon, a ƙoƙarinta na ci gaba da mai da martani game da harin da ƙasar Isra'ila ta kai mata da ya sanadiyar kashe wasu daga cikin dakarun sojojinta da ma rusa wasu daga cikin cibiyoyin nukiliyar ta. A wannan zazzafan martani da ƙasar Iran ɗin ta maida zuwa ƙasar Isra'ila ya yi sanadiyar rusa gidan Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma cibiyar wutar lantarkin ƙasar da ke Hadera. Kana kuma wannan hari da wasu daga cikin garkuwoyin ƙasar Isra'ila suka yi ƙoƙarin dakatar da shi, amma ba su yi nasara hakan ba, ya jawo mummunar rushewar gine-gine da kuma sanadiyar rayukan Isra'ilawan da dama, har ma da raunata ɗarurukan al'ummarsu. Haka zalika, sabon harin da ƙasar Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran ya ƙara yin sanadiyar hallaka 14 daga cikin masu ilimin fasahar kimiyyar makamashin nukiliyar ƙasar. Kana kuma harin mai kama da ƙunar baƙin wake da aka yi amfani da motoci aka loda bama-bamai a cikinsu ya yi sanadiyar mutuwar mutum 78 da kuma raunata aƙalla kimanin mutum 120. Kana kuma ya mummunar ɓarna a faɗin ƙasar, har ma da lalata hanyoyin ruwa da ke cikin birnin Tehran.
To alhamdulillah jama'a, wuya ko da magani ba daɗi. Sai kawai muka hango Netanyahu a cikin Tel Aviv bayan an ce mana yayi gudun hijira ya bari, ashe ƙarya ne. Da ya ji labarin an kai hare-hare gidansa na fadar shugaban ƙasa da kuma gidajensa guda biyu duk an tayar da su, kawai sai muka gansa a cikin dubun dubatan jama'a yana duba irin ɓannar da Jamhuriyar Musulunci ta yi masa. Da kuma an ce mana ya gudu yana cikin ƙasa, yana ramin ƙasa. To yanzu ramin ƙasa ba zai zaunu ba. Duk inda yake tunanin cewa zai ɓuya ba zai zaunu ba, to yanzu ya fara fito da fuskar sa. Insha Allahu zuwa an jima kaɗan ko zuwa gobe, tunda har ya fara fito da fuskarsa, to ko za a neme shi a rasa. A yanzu dai gashi nan ta tabbata cewa Netanyahu yana cikin Tel Aviv, ƙarya yake yi, babu inda ya je, yana nan, ba inda ya gudu, yana nan. Kawai an ce ya gudu ne saboda yi basaja. Da aka fara gano inda suke, aka fara assassinating ɗin manya-manyan sojojinsa da manya-manyan 'yan siyasan ƙasar da manya-manyan guraren gidajensu, da ya tabbatar da cewa fa ɓuya da togaciya da lamfo ba zai yiwu ba, to yanzu dai gashi nan ya fito ƙuru-ƙuru yana bayyana kansa, ƙuru-ƙuru yana bayyana kansa, kuma insha Allah za a ga ƙarshen sa. Wuya ko da magani ba daɗi. Dalilin da Netanyahu ya bayyana kansa a cikin Tel Aviv shine akwai wasu ramin ƙasa wanda jama'an na 'yan gudun, wato 'yan ƙasar mamaya, suke shiga daga sun ji zuwan makamai. To iri-irin wannan makaman, wa'annan ramin ƙasan shine Jamhuriyar Musulunci ta rubta, ta dake shi, ya rubta da mutane, wanda a yanzu haka wasu sun mutu, wasu kuma ana jin ƙararsu, babu yadda za a fitar da su. Akwai wasu dogayen benaye wanda Jamhuriyar Musulunci ta daki wa'annan benayen, ga baki ɗaya mutane ne a ciki, wanda su ma benaye mutane ne, gini ya rufta da su. Nan take bayan Netanyahu ya yi ƙaryan ya fita a ƙasar saboda gudun mutuwa, da ya ga bala'in ya yi bala'i, yanzu ya fito da kansa yake zaƙulo, ake ƙoƙarin yadda za a zaƙulo mutane. Jama'a, kuna gani fa, iri-irin ramin ƙasan nan, iri-irin ramin ƙasan nan Jamhuriyar Musulunci ta rufe irinsu sama da 100, wanda kuma dubun dubatar jama'a ne a cikinsu, waɗanda daga sun ji ƙara za su yi wa Allah wayo. Inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa to in dai kun shiga wannan gurin, to kun shiga makabartar ku ne, saboda yaran da suke ji sai ake yi musu. A yanzu dai gwamnatin Netanyahu ta fito ta tabbatar da cewa nan gaba kar wani ɗan ƙasa ya shiga ramin ƙasa domin kare kansa, gwara ya tsaya a saman titi ko kuma a guri mai fili, yanda ko da harin ya zo, in ya taɓa wannan ba zai taɓa wannan ba. A yanzu dai Netanyahu yana nan yana ta ƙoƙarin kai ziyara inda ramin ƙasa ya rubta, inda wani gurin ana ƙoƙarin ceto da mutane, wani gurin kuma babu ma yanda za a yi, kuma ana jin ihun mutane. Allah sarki, daɗina da gobe saurin zuwa. Kamar jiya ne muke ganin yadda ake sauke benaye a Falastin, wanda jama'ar mu suke ta kuka, babu yanda za a taimaka musu. Suna ƙoƙarin zaƙulo mutane, kuma a yi ƙoƙarin kuma lafka musu bam kuma ya ƙara rufe su. To abin da yake faruwa yanzu a ƙasar mamaya, ta gabar da ta yamma, ta ko ta ina, birni da ƙauye, irin wannan abin ne yake faruwa. Shine ta kai ta kawo har Netanyahu ma ya fito da kansa yake ƙoƙarin zaƙulo mutane kafin shi ma zuwa an jima a kai masa hari. Abu na biyu kuma, abin da ya fito da shi, an kai an lalata Asuro Bila, gidan shugaban ƙasa ga baki ɗaya an lalata ta, gidajensa guda biyu an wargaza su. A yanzu haka abin ya shafi 'yan uwansa da kuma waɗanda suke gadinsa da kuma na kusansa, wanda an ce ga baki ɗaya su ma sun bakunci lahira. To a yanzu kuma gashi babu yanda za a yi a sauka ko kuma a fita daga ƙasar saboda Babu airport a ƙasar sai airport ɗaya da Jamhuriyar Musulunci ta bari, shi ma don 'yan ƙasar su fita. A yanzu dai Netanyahu ana nan shi ma ana ƙoƙarin assassinating ɗin shi, bayan an gama da manya-manyan na kusa da shi da kuma sojojinsu da kuma makera, masana makera nukiliyan su wanda baki ɗaya an gama da su, da kuma manya-manyan barukokinsu duk an tayar da su, da kuma bin manya-manyan sojoji da kuma 'yan siyasar ƙasar a yanzu haka, da kuma dai yanda ake bin ramukan ƙasa su ma ana bi ana ta bubbinnewa. A Jamhuriyar Musulunci ta bari sun gama shiga, sai ta ce to kun shiga makabartar ko kuma ce kun shiga kabarinku, inda yanzu dai abin ta kai ta kawo, sai dai mu ce alhamdulillahi, mu kora da ruwan shayi mai zafi domin mu ji daɗin kallon wayoyinmu. Saboda haka abin da muke gani a Gaza a lokacin da ake yi musu, babu wata ƙasa da ta taimako ko kuma ta tsayar da su, ba wanda suke kira in ba Allah ba. To yanzu su ma masu yi din an fara yi musu, har sun fara kira wai Iran tana kisan yara ƙanana, wato ta karya dokar hakkin ɗan adam. Abin da suka faɗa kenan. Human Rights har ta fara magana. Kuma abin nan da jamhuriya da ƙasar mamaya take yi, ba a taɓa yin magana ba, ba a dakatar ba. Yanzu gashi nan abin da suke gani kenan. Kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare. In Allah da daga nan zuwa gobe in dai zai bayyana kansa, to shi ma sai ya bakunci lahira. Da ya ce shi shege ne, me yasa bayan ya gudu din kuma? Jama'a, ku duba aikin da Jamhuriyar Musulunci ta yi jiya a da daddare a port, wato tashar jirgin ruwa na Haifa. Jiya da daddare ta yi wannan aikin. Tashar jirgin ruwa ta Haifa, wanda ita ce matattaran kasuwanci na ƙasar Yahudu baki ɗaya, wanda a nan suke ji da shi, duk wani masana'anta da wani kamfanoni da wani tashan jirgin ruwa da duk wani abubuwan ƙere-ƙere yana cikin wannan babban birnin na Haifa. Ku duba ku ga irin aikin da Jamhuriyar Musulunci ta yi masa jiya da daddare. Wannan shine aikin da ta yi masa jiya da dare, yanda kuka san ba a ma taɓa halartar wannan tashar jirgin ruwan ba. Benayen da suke kusa da wannan gurin ta zubar da su, duk wasu kamfanoni ta kai musu hari-hari, duk wasu ma'ajiyar makamansu ta rikitar da su, duk wasu bare-bare ɗinsu ta yi fata-fata da su, duk wasu masana'antarsu na kawo kuɗi da jiragen ruwansu da jiragen yaƙin su an riga an gama da shi a wannan port ɗin na jirgin ruwa. Wato gashi nan, wannan kaɗan daga ciki kenan, banda kamfaninnika, banda bare-bare, banda abubuwa da dama wanda shine cibiyar kasuwancinsu. Jama'a, wannan aikin jiya da daddare ne fa, wannan aikin jiya da daddare ne fa, jama'a. Saboda haka ga wani albishir mai daɗi, kowa ya ajiye wayarsa a kusa da shi, saboda Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta yi amfani da makamin da ta kera shi na wannan shekarun da suka wuce. Makaman da ta yi amfani da su jiya da daddare makamai ne wanda ta tsera su sama da shekara 20. Ta ce wannan daren yau ɗin nan za ta yi amfani da na zamani wanda ta kera su na cikin wa'annan shekarun. Jama'a, me zai faru? Tsohon yayi ma ya ka ƙare, barantana sabon yayi. Saboda haka yanzu ne aka fara mummukar, yanzu ne aka fara diddigar, yanzu ne aka fara markaɗan, yanzu ne aka fara yin dugu-dugu ɗin. Saboda haka ku kiyaye kuma ku ci gaba da yi mata addu'a. Wannan Haifa kenan, irin illar da ta yi mata. Kuna ganin benaye, kuna ganin kamfanoni, kuna ganin jiragen ruwa kan wanda ta notar da wanda ta ɓata, kuna ganin inda suka ajiye makamansu da inda suke kera bindigogi da bullet bullet da inda makamansu yake manya-manya, duk babu shi. Jama'a, Haifa kenan. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musu. Alhamdulillah jama'a, wani sabon rikici yana ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin Suriya da Iraki. Hakan ya biyo baya ne yanda wasu 'yan gwagwarmaya na cikin Iraki wanda suka ba ambasada, wato a ambasada na Iraki a lokaci akan ya tattara ya bar ƙasar, ko kuma da duk wani base da yake cikin Iraki na American su tashi su bar gurin, in ba haka ba za su fara kai musu hari. Already ma sun fara kai musu hari a yanzu yanzu nan. Hakan kuma ya biyo baya ne don su yi yunkurin ita American din ta shigo yaƙin domin su lalata duk wani base base na ƙasar American, wanda American ta ki shigowa sai ta shigo ta turo gwamnatin 'yan ta'adda, wato gwamnatin Jolani ta Siriya, 'yan ta'adda masu goyon bayan American da ƙasar Yahudu da kuma ƙasashen Larabawa. A yanzu haka motoci ne ɗaruruwa suke ƙoƙarin zuwa bakin bodan Iraki da Siriya. Nan take dakarunmu, dakarun musulunci na Iraki kuma sun shirya tsaf domin tunkaran duk wasu 'yan ta'adda, wato gwamnatin 'yan ta'adda ta Siriya wadda ta ce za ta yi yunkurin ta kutsa cikin Siriya ko kuma ta kutsa domin ta hana su aiwatar da aikin da ta so ta yi na tarwatsar da sansanonin American da kuma ambasada ta American da kuma duk wani abin da American ta mallaka ta Siriya. Duk wanda ya shiga, duk wanda ya yi ƙoƙarin hana su, to za su karasar da shi. Shi yasa American ta yi ƙoƙari ta turo 'yan ta'addan Siriya domin dai ta haɗa faɗan musulmi da musulmi. To wannan karan babu yanda za a ce wai gwamnatin Siriya ta ja baki ta yi shiru don gudun zubar da jinin musulmi da musulmi. Duk musulmin da ya zama munafiki, wallahi kashe shi ya fi sauƙi akan a bar shi a yi rayuwa da shi. Saboda Haka 'yan tawayen Siriya, wato 'yan tawayen Jolani masu bin goyon bayan American da Isra'ila da ƙasashen Larabawa, sun ƙara taro maci, sun taro macin su, sun taro macin da za a gama da su a yanzu. A wani labari da yake zuwa mana kuma a yanzu haka, su ma dakarun musulunci na Lebanon suna nan suna jibge sojojinsu, suna nan suna jibge sojojinsu, suna jibge sojojinsu a bakin boda, yanda idan abin yayi tsamari su ma za su dannu ne cikin Siriya. A dai tunaninmu, babu inda ake tunanin cewa a yanzu fa za a mutu ko kuma za a yi kashe-kashe wanda za a haɗa munafukai musulmai da kuma musulmai na gaskiya kamar a Siriya, saboda a yanzu haka ƙasar American ta turo 'yan ta'addanta wanda suke da goyon bayan su, wanda ta ajiye su a matsayin musulmai amma kuma masu ɓata musulunci suna, wato su ne 'yan Da'ish da kuma Alƙa'ida da kuma Tahrir Sham, wanda ta tara su a Siriya, wanda da su ne take so ta yi amfani domin yaƙar 'yan uwanmu musulmi. To a yanzu ne za a yi dandaka, saboda Iraki muna da mukawamai mukawamai da dama, da kuma Labanan da kuma sauransu. Saboda haka yanzu fa abin za a fara shi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaura mu akan munafukan musulmi.